Masu sauraronmu da kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Najeriya a Yau. Shirin da ke zuwa muku daga nan ɗakin watsa labarai na Vision FM mita 92.1 a zangon FM. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa baki ɗaya, inda muke tattaunawa da baƙi domin kawo fashin baƙi da kuma fassara akan wasu abubuwa da 'yan ƙasa ke son bayanai a kansu. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da ya musamman wanda ke ɗauke da batutuwan da ke ɗaukar hankali, bayanai da kuma bayanan gaskiya, tsokaci mai zurfi, nazari, ilmantarwa da kuma ɗauke da muhimman batutuwa. Ana gabatar da wannan shiri ne a tashar Vision FM mita 92.1 zangon FM kowace rana daga ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 1:15, inda muke ƙarƙare shirin ƙarfe 2 daidai, inda muke tattaunawa kan muhimman batutuwa. Wannan shiri ne na musayar ra'ayi, inda a cikin mintunan 30 na farko na cikin shirin mukan tattaunawa ne da baƙi ko kuma baƙon da muka gayyato domin yin sharshi da fashin baƙi akan maudu'i da muka ɗauko domin tattaunawa a kansa. Daga baya kuma mukan ba da dama domin masu sauraro su shigo da masu kallo su zo su ba da gudunmawarsu a cikin wannan shiri ko kuma tambaya akan wani abu da aka yi bayani a kansa da ba su fahimta ba. Kana su kuma waɗanda muka gayyato matsayin baƙinmu ko kuma baƙo ya ƙin ƙara yin fashin baƙi da kuma bayanai a dangane da wannan al'amari. Kamar har kullum, sunana Gaddafi Yusuf wanda zan gabatar da wannan shiri a wannan rana. Amma a yau zai zamana cewa tattaunawa ce tsakanin ni da ku masu sauraro, kuma mu ce mu da ku masu gabatar da wannan shiri da kuma masu sauraro, inda za mu tattauna akan wani babban maudu'i da ya danganci ƙasa baki ɗaya. Amma kafin mu ɗora, bari mu jiƙa maƙoshinmu, sannan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. To madalla, barkanmu da zuwa shirinmu na Najeriya a Yau. Kamar yadda tambishi ya gabata, shiri ne da ke bawa 'yan ƙasa damar sanin abubuwan da suka dace dangane da wasu al'amura da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Kamar yadda na bayyana cewa yau shirin zai zamana tsakanin mu masu gabatar da wannan shiri ne da kuma ku masu sauraro, inda za mu tattauna akan wani babban muhimmin al'amari wanda tambishinmu ya ce kamar haka: Muhimman batutuwa da suka shafi sabon haraji da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi. A lokacin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya sanya wa ƙudurin zartarwar na dokar a ƙuri'a, sai dai yawancin 'yan majalisa sun yi ihu a matsayin sun amsa. A yayin da shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya zartar da wannan ƙuduri domin a matsayin doka ya miƙa wa sauran 'yan majalisa. Sauran 'yan majalisa sun amsa da tamkar sun amshi cewa wannan ƙuduri nasa sun amshe shi na sabon tsarin haraji a Najeriya. Ababen tambayar da al'umma za su iya fuskanta shine, ya za a yi gyaran fuska ta hanyar wannan haraji duk da cewa adawar da ake da shi? Ya za a yi wa wannan ƙuduri gyaran fuska duk da cewa ƙudurin na fuskantar ƙalubale, na fuskantar adawa ta ɓangarori da dama daga masu suka daga cikin majalisar kanta? Kada dai ku manta, tamkar yadda na bayyana a farko cewa yau shirin tsakanin mu da ku ne masu sauraro, inda lambar mu dai bata canja ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka ka dai, kuna tare da Umaru ɗan Zamfara, ina kiran ku a nan Minista Kwatas.
Umaru, barka da warhaka, fatan ka saurari maudu'in da za mu tattauna a kansa a yau.
Eh, lallai na saurara wannan ƙuduri na haraji na da shi mai girma shugaban ƙasa ya kawo.
Eh.
A majalisa na ansa.
Eh.
To, ni abin da bai zo man da mamaki ba gaskiya.
Karatu dai ya wuce, an har an kai ga matakin karatu na biyu a zauren majalisa kenan. To yaya kake ganin za a iya yin gyaran fuska kan wannan dokar ta haraji duk da adawa da ƙudurin yake fuskanta a majalisar?
Eh, lallai to ai abun mamaki a dafa kaza a yanzu. Su wa'annan 'yan majalisu da sun kasa, ai wani ɓangare akwai gwamnati na arewacin Najeriya da sarakuna wanda ba su yarda da wannan abun ba, amma an kai shi majalisa kuma An karɓa. To idan mun ka kalli yadda shi shugaban ƙasa zaɓi majalisa da talakawa da duk wakilai. Ai cewa da wane da wane ya kasu su zama mai shugaban majalisa. Kuma su sun saboda haka ni ba ya tunanin zai kai wani abu ba, ko da zai ci karo da abin da talakawa ka gani a ƙasa ko zai tsora ba talakawan ƙasa wahala. Lalle za su iya amsa shi. To amma ina kira gare su ba ko da kuduri ba ne shugaban ƙasa zai kawo su karɓe shi. Idan suka ce sai haka, gaskiya ƙasar nan ta kalli harajin da an ka cire hannun Saudiya lafiya haraji na intanet ko an cire, babu abin da talaka ka mora da shi. Idan har 'yan majalisun nan sun kuskure sun kai haka, mu talakawa za mu bi tsawon 'yan uwanmu gwamnoni, lalle zaɓe mai zuwa za su dawo gida su huta. Suna na 'yan ciki, ku tashi lafiya.
To muna godiya da gudunmawar da ka bamu. Lambar da za a same mu ita ce 09167709564. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka dai, muna tare da waye?
Malam Kadafi Yusuf, barkanka da aiki.
Barka dai, muna tare da waye?
Mijin suka ce na Gudu Market.
To barka da fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa. Shin menene dalilin yin adawa da wannan ƙuduri?
To, a Malam Kadafi, akwai dalilin yin adawa.
To, kamar?
Dalilin shine maganar idan ma an yi ƙarin, ko da in ce maka an riga an yi ƙarin haraje-harajen nan. An yi ne yanzu kawai a kautar da hankalin 'yan ƙasa aka kawo shi majalisa. Amma duk wani mai biyan haraji, in dai haraji kake biya, ban san dai abin da ake kira ila ko na kamfanonukan ma an riga an ƙare. Ƙarin ma da duk wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Amma mutane sun ci gaba. To amma ban sani ba ko kuma a banda wannan ƙarin da suka mana shine za su ci gaba da mana ƙari. Akwai dalili na na yin wannan maganar. Misali, idan ka je sabunta a takardar tuƙi, a da ina ga baya wuce 10,000 ake yi shi. Amma a yanzu in kai wasa sai ka biya 30,000 da wani abu. Idan takardun motar ka ya ƙare ko lambar motar ka, duk da lamba ba sosai na ina ga take a siya ba. Idan takardun motar ka ya ƙare, a da misali tsohuwar gwamnati da ta wuce, ana yin shi ko 30,000 ko 20,000, amma a yanzu sai dai ka neme shi 100,000.
To, amma baka ganin kudirin zai iya amfanar 'yan ƙasa kamar yadda ita gwamnatin take ikirarin tana yi ne domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa?
Ta ina zai amfane ka? Zai amfane su dai su a matsayin su na wa'inda dama suka yi ƙudurin na dan su kuma su durƙusar da talakawa. Amma ni shin yanzu tambayar da nake yi ma a nan. Ina ƙare-ƙaren da aka yi, misali akwai tiket da ake siya ko na mashin, kama daga matakin ƙaramar hukuma har ita gwamnatin tarayya. Akwai tiket-tiket ɗin da ake siya misali. In na mota ne, gwamnatin da ta wuce kana siyan shi ₦50, yanzu yau ana siyar da shi 500. Me wani ƙari, wani ci gaba ya kawo ɗan ƙasa da shi aka ƙara mai wannan? Ka fahimci abin da nake nufi. Misali, na ji wani shahararren ɗan kasuwa Alhaji Aliko Dangote, ban mantawa. A lokacin da ake tambaye shi kayayyakin shi sun yi tsada. Ya cewa gwamnatin tarayya ta mai ƙarin haraji da kusan misali a tsohuwar gwamnati idan iya biyan miliyan 1 ne, a hawan wannan gwamnatin iya biyan miliyan 10. To kuma yanzu za a sake ƙara shi ne a bayan wancan wanda suka ƙaƙƙara wa 'yan ƙasa suke cikin wahalhalu, za a ƙara ne ko ko dokar ce za a zartar da ita wanda da sun bincika sun gaba doka, ƙila suna tunanin cewa lauyoyi za su ɗauke su su kai su kotuna. Ina fatan kana fahimta. Ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin wa'inda nake biyan abin da ake kira haraji a birnin tarayya Abuja, me abin da ake kira service charge. A da gwamnatin da ta wuce, misali, muna biyan 10,000, hawa wannan gwamnatin an ce 30. Shin wani ci gaba ya kawo a ƙarin da su suka yi wannan ɗin? Shin wani inganci ya kawo banda wannan ɗauke rungurungum da aka cire tallafin mai? Yanzu man ya sauka, ya wadata a ƙasa?
Amma baka ganin ita gwamnatin ba ta ce ta cire tallafin ba ne domin ta wasu ayyukan da su da suka jibanci gina al'umma da kuma a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa?
Malam Yusuf, Bari in tambaye ka wani abu guda ɗaya a matsayinka na ɗan jarida. Ban ce maka ka bani ansal ba, ka je ka yi bincike, je ka binciko aikin da bayan an cire tallafin mai a yau ita wannan gwamnatin ta yi. Ƙwaya ɗaya na kilomita 200 da wani abu, je ka binciko in na hanya ne. In na makarantu ne, je ka bincika makarantun gwamnatin tarayya wa'inda ka je ka bincika a ce daga cinta wannan ta gina labirari ko kuma ta gina ajujuwa ko kuma ta samar da misali abin da ake kira shi kan shi a kujeru na makarantun, ka je ka bincika.
Kana ganin bai yi wuri a korafi akan al'amarin ba?
Shi ne muke maganar korafin ai, shi ne kake tambaya ta wai ta samar don ta ci wai ta a wa 'yan ƙasa aiki, shi ne nake baka lissafin.
Shi ne ai ake tambayar cewa shin bai yi wuri a ce an fara korafi ba, duba da kwata-kwata har yanzu gwamnatin ba ta shekara 2 ba?
Bari in tambaye ka wata magana, bai yi wuri ba. Ko yaro ka haifa yanzu ya kai shekara 2, kana zaune daga ɗaki zaka ce ɗauko min ruwa ko ɗauko min wancan cokalin. To yanzu wannan gwamnatin ta tafi shekara 2. In ka ce je ta ɗauko maka cokali ko ledar biyo wata misali empty, ba za ta je ta ɗauko maka ba. To kaga a nan babu wani wuri dan kayi korafi akan cewa wannan yaron iya buƙatar ka sake bashi tarbiyya ta gari, iya buƙatar ka sake jajircewa a matsayinka na mahaifi, ka tsaya ka dubi ina ne ka samu tasgaro na wajen ciyar da shi, kila ko lafiya ce bata ishe shi ba sai ka kai shi asibiti a duba shi, ko kuma a'a sai ka yi ƙoƙarin tsayawa ko kai ne baka tsaya ka koya mai aikin da ya kamata ba. Don haka in maganar wai ƙorafi ake cewa ba wani wurin da ya dan talakan ƙasa ya yi ƙorafi akan wayannan kare-kare da ake yi.
To Malam na Gudu, muna godiya da gudunmawar da ka bamu a cikin shirin Najeriya a Yau a wannan rana ta Juma'a.
Yawa, abin da nake fahimta a nan shine wannan abin an riga an zartar da shi, sun ƙara kayan su kawai a yanzu sun zo sun mana wani birin-birin ne don su dame mu, su sa mu yi surutu a kafar yaɗa labarai, kuma su sa ku ɗauki hankali. Kila yanzu haka akwai wani kuɗin da za a ɗauka a karkatar da su su sake tafiya wani gu kafin wannan abin ya wuce, sun riga sun je sun kashe wa'annan kuɗaɗen, shikenan kuma ba yanda za mu yi wannan korafin a ce an sake karkata hankalin talaka. Ni ina ga wannan abin an riga an yi shi an gama, amma korafi su jira 2027, nan ne talaka zai nuna musu korafin shi, nan ne zai nuna musu kila abin da ake mai bai mai daidai ba. Ina maka fatan alkhairi da fatan za ka tashi lafiya.
To muna godiya da gudunmuwarka da ka bamu a wannan shiri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam, barka da haka.
Barka da ke, barka da lokaci.
Yawa, muna tare da waye?
Kana magana Abdullahi Kano mai kayan miya kuri da FCC.
To madalla, fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
A na zaɓi da kin kan magana haraji da za a yi mai gyaran fuska ba?
To bayan kammala karatu na biyu a majalisar dokokin ƙasar, shin ya dace a gabatar da wannan ƙuduri yanzu?
To magana Allah, inda har ana idan talakawa ne kuma ana tunanin gobe kiyama da Allah zai tambaye kowa ba a kiwon da ya ba su na al'umma suke ƙarƙashin sa. Inda abin da ya kasance cutar da talakawa ne, cutar da yan ƙasa ne, to ya kamata a dakatar da shi.
Ko me yasa?
Idan kuma na?
Ko me yasa?
Eh, dalilin da sa shi to me amfanin kai abin da yan ƙasa ka za su cutu, me amfanin sa? Ba shi da amfani, mulki na fara idan ya da yan ƙasa da kuma ƙasa su ne ƙasar. Idan ba yan ƙasa, ƙasa na ba ta sunanta a Najeriya ba. Kada kai dan kansu dan gyaran miyar ka, miyar dubbannan mutane ta lalace. Ka san damar na faɗa Allah ya baka fa ba wai ka shi kowa ba ne ɗauka ya baka, ya baka domin ya gwada ka, domin akwai talan da ya maka, akwai inda zaka zo gaban sa a daure, ma'ana matsayin ka na shugaba kenan. Wanda alkhairin da kai shine zai kwance ka daga wannan daurin da Allah ya aka yi maka zuwa gaban sa. To muna shawara gare su, dubi girman Allah, su ji tsoron sa. Idan abu zai zama cutarwa a gare mu, abin na su a dakatar da shi, a bar haraji yadda yake. Idan kuma alkhairi na gare mu, to Ubangiji Allah tabbatar da shi.
To.
Saboda haka mu muna goyon baya ga duk inda gaskiya take. Ubangiji Allah sa ku tashi lafiya.
To muna godiya da gudunmawar da ka bamu a wannan shiri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam, barka da haka.
Barka dai, sunana Jamilu, ina kira daga Utako.
Jamilu, barka, da fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa.
Kwarai da gaske na saurara.
Shin kudirin sake fasalin Najeriya da ke buƙata yanzu?
musamman a halin da ake ciki na hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar?
Eh, a gaskiya wato shi in ka duba abin za ka duba shi da fuska biyu ne. Idan ka fahimta shi a kullum idan aka kawo ƙuduri wanda in zai ma talaka aiki ne, su kansu majalisar za ka ga ba sa gaggawan mai karatu na ɗaya, karatu na biyu ya sauri ya wuce. Amma idan wanda su suna da wani ɗan abu da suke da ra'ayi a kai wanda a turanci ake ce mishi interest, za ka ga nan take an yi sauri an rattaba hannu ya wuce. Kaga ko su kansu gwamnoni da na arewa da suke cewa ba su yarda da wannan abu ba, idan ka duba lokacin da aka zo za a janye tallafin man fetur, ai duka talakawan arewa da talakawan ƙasa ai duk an ce ba a yarda ba ko? Sai suka zagaya sai suka ma wasu wayo aka ce wai ai tsirarun masu kuɗi ne suke moran tallafin, saboda haka a cire don tsirarun masu kuɗi na su daina samu. Da ƙarshe da aka zo aka cire, wa gari ya waya, ba gaba ɗaya mu talakawa ne muka faɗa cikin rami ba? To a kullum idan abu da ya taho wanda talaka zai amfana ne, to za ka ga abin ana mai kwana-kwana. Amma idan su ya shafe su, yanzu su kansu wannan harajin inda ake talaka ne za a ci gaba da gana ma azaba ba zai taɓa su gwamnonin ba. Ba za su fito su yi adawa da shugaban ƙasa ba. Ai shi yanzu babu da ya musu. Ya san wani babban masaki ne, yana so ya kwashe da wanda suke samu da shi wanda yake samu ya haɗa gaba ɗaya ya wawure. Shi ne suka fito suka ce su ba su yarda ba. To amma ka haka yanzu da fito an nuna gaba ɗaya duk abin da za a yi a sa talaka a gaba, ya za a yi talaka iya cin abinci sau uku. Duk wannan kaga ba sa wannan magana a yi. Su kansu ɗan adawa an ka duba akwai ƙungiyar Labour Party, akwai PDP, akwai duk ba 'yan adawa ba ne. Me yasa ba za su haɗa kansu sai wannan abin ba a yarda ba sun yi shiru? Saboda ai tun zai taɓa su ne. Duk abin da kaga an yi jan wuya a cikin majalisa ya taɓa su ne. Amma in wanda ya taɓa talaka direct ne, ba ruwan kau da ido. Suna kamar yadda mai magana na baya faɗa, wannan abu idan alheri ne ma talaka, Allah ya tabbatar da shi. Idan kuma sharri aka shirya ma talaka, to shi talaka ya addu'a Allah ya sa abin ya koma kan. Amma dai a halin da talaka yake ciki yanzu, ko an yi harajin ko ba harajin, mai talaka ya riga jiki ba abin da talaka zai gane. Wannan rigima ce ta 'yan cikin gida, su yanzu suke rigimar su. Saboda yanzu a yau in ka buɗe shagon fashin taya a nan bakin titi, sai aka maka takarda kusan 13 na karɓar haraji. Da ƙungiyar local government ta kawo ƙungiyar haraji, daga nan ka ɗauki motar ka, motar ka pick-up ne, daga nan za ka tafi Zamfara. Gare duk jihar da ka je sai an riƙe ka, ka biya haraji ka wuce. Talaka ai dama shi can haraji yana cikin haraji ai wannan yanzu duk sashen ne ake wani tada jikin wuya.
Amma baka ganin cewa shi harajin da ake karɓa za a iya amfani da shi domin gyaran ƙasa da ci gaban al'umma?
Ai shi ka gane yadda tsarin haraji yake na bature ko? Kafin bature ya karɓi haraji a jikinka, sai ya tabbata ya baka abinci, ka ci ka rayu, sannan kuma sai ka fito da abin da kai ka ci, sai ka biya. Kamar shuka ce ai, ba sai ka bata ruwa ba, sai ta girma sai ta yi yabanya. To mu a nan a nan shugabanninmu na nan Najeriya, ba amma shuka kan ba, ba kamar yabanyan ba ake neman kuma a tatse ainihin shi hakan. Saboda ai shi ɗan adam idan aka gyara ɗan adam, aka mai shiri, aka mai tanadi mai kyau. Kamar yanzu ka duba duk mutumin da wuce shekara 60 a Najeriya, a makaranta ce ta yi ai. To amma yanzu zaka duba makaranta ɗaya sai ka ga yaro ɗaya sun kwashe yaran su sun kai su ƙasashen waje, wasu kuma wanda suke Najeriya kai kuɗin da ake biya na ƴan sai ka ɗora hannu a ka. Saboda ƴan talaka an ba su ne su kashe kansu. To amma a yau inda ake talaka an ɗauki ɗawainiyar karatun shi har ya girma an ba shi aiki, dan me talaka ba zai biya haraji ba?
Kana ganin misali kamar maganar karatu da aka yi, ba za a iya amfani da wannan haraji da aka karɓa domin gina makarantu da kuma gyaran abin da ya shafi abubuwan karatu tun daga kan abin zama, shi kansa ginin, uniform ɗin yara da kuma biyan malamai ba?
Ai shi ya kamata a fara yi. Ka gane abin da baka yi fahimta ba, ka gane shi bature ko zai fara baka abu ne sannan kuma sai ya nema a hannunka. To amma su shugabanninmu ne yanzu da haka ake so a ƙwace, sannan kuma yadda za a baka sai a hana ka. Shi yasa suke samun matsala da talakawa ai. A yau idan mutum ya baka abinci, idan ka ci abincin, idan ka zo karɓan kanzo da ya dafa abincin ai zai baka. To amma kai ka hana shi abincin, a wanda yake hannun shi ma ka ƙwace, sannan kuma sai kana so kuma ka sake tasa a wurin shi. A cikin da suke shi talakan Najeriya tana da sauƙin juyawa. Amma yanda ake bin shi ne ake bin shi da za ka samu matsala da shi. A sai ka kyautata mai, shi ma kyautata maka. To kuma ka tana cikin duhun jahilci, wani ma gaba ɗaya bai ma san me harajin ba. Amma irin mu da muka karanta muka san ma me gwamnatin haraji da wanda ba. Wasu ma kada mishi me ya ake ma karɓar haraji, ya me amfanin haraji, shi dai ko ya san kada a kan miki cewa.
A to amma kuma in ka ce batun wani bai san haraji ba, in baka manta ba tun a shekarun baya can ai ana karɓar irin su haraji, jangali da sauransu.
Shi yasa ai da aka canza party, da aka zo lokacin sun neko da su waye da suka duba suka ga harajin wanda aka karɓa dama sai aka yi da shi, aka ba da shi da aka Shi ne kuma yasa kuma suka ci zaɓe wasu jam'iyyun ai. Saboda wanda suka karɓa harajin naku ai sun hana, sun ci amfani da ku, saboda da a ba a karɓa haraji kun yi makaranta kyauta. An zo ana karɓar haraji kuma kun kasa makaranta. Ba da haraji bai rana ba kenan. Amma idan aka karɓa haraji aka gina makarantu, kamar lokacin da aka yi PTF da wasu abubuwa, kaga ai talaka sun ji daɗi sun gani, amma da mai gida ya dawo da kanshi kuma ka gaba ya shige kuma cikin ya zauna wani abubuwan gaba ɗaya rushewa yi, wanda ma suke da shi suka sassada ma kansu. An ka abun ba yana da sarƙaƙiya ne. Yau, kar ni ba na da ganin laifin talaka saboda ba a mai adalcin da zai fahimci haraji sosai ba. Amma idan aka mai shi bature sai ya fara baka ilimin harajin kafin kuma sai ya cire haraji a cikin kai da kanka ma kake biya. Ba sai ma ya takura maka ba saboda ai kana da ilimin hanyar da ka hau, ruwan da ka sha, rayuwar da kai mai inganci duk da haraji ne, to ka kanka za ka. Ilimin ne ba a bamu wani harajin ba da zama har kake biya.
To muna godiya da gudunmuwarka da ka bamu a cikin wannan shiri na Najeriya a yau. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barkanka da warhaka.
Kana magana da Muntari Ya'u Kurfi.
Muntari, barkanka da warhaka. Fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
Eh, ina sauraron.
To shin an yi gaggawar zartar da wannan kuduri a wannan lokaci kamar yadda shi Sanata Ali Ndume ya zarga, shin ɗaya ne ko kuma a'a?
Gaskiya an yi gaggawa.
To me yasa aka ce an yi gaggawa?
Domin shi haraji a Najeriya a halin da talaka yake ciki yanzu bai kamata a ƙaƙaba mai wani haraji ba hallau ba, sakamakon harajika da dama da aka ƙaƙaba talaka a Najeriya babu abin da suka ƙara mai sai dai wahala.
Kamar wa'anne?
Kamar ɓangaren man fetur. Ai cire tallafin man fetur, an cire tallafin NEPA kamar yadda muke saurare, sannan kuma hallau an cire tallafin da ɓangaren mutunci, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren domin kamar man fetur inda Allah sa a ce an yi shi domin a talaka ci gaba a Najeriya. To da yanzu gaskiya kan da gwamnati tara, da yanzu gaskiya an samu ci gaban da Najeriya a ƙasashen Afirka a wajen ci gaba ya kuma abin kwatance. Domin ƙasashe da dama suna yin amfani da tallafi ne domin su gina musu manyan makarantu, a riƙa zuwa daga wasu ƙasashen ana zuwa ana ɗaukar ilimi ana biya. Sannan kuma
Kana ganin ita ma gwamnatin Najeriya ba irin wannan abin za ta yi ba?
Ai inda za ta yi wannan abin gaskiya tun an daɗe ana faɗa za a yi, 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 amma inda za a yi ɗin domin ina tunanin da yanzu an riga an wuce wajen tun da yanzu an riga an wuce, an wuce wajen ya na an riga an wuce wajen, amma ƙasar riga sun makara domin yanzu abu da zai ta fata a gare su ka su janye wannan ƙudurin domin talaka hankalin ya kwanta ya samu sauƙi domin in suka taɓa harajin wata da talaka muke yanzu kai da abubuwa domin kamfani ya ƙara mai haraji shi ya fi ƙara kuɗi a kan kayan masarufin da yake sarrafawa.
To muna godiya da gudunmuwarka da ka bamu a cikin shirinmu na Najeriya a yau, inda muke tattaunawa kai tsaye tsakanin masu sauraro da mu masu gabatar da wannan shiri a yau Juma'a. Assalamu alaikum. Amin, barkanka da warhaka.
Gaddafi Sultane, barka da wannan lokaci.
Fatan ka yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
To muna godiya. Fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
To, Gaddafi, tun da kuka fara kawo maudu'in nan muna bibiye da ku a hankali har kawo yanzu da kuka ba da dama a kula.
To, madalla, yaya kake ganin cewa za a iya yin gyaran fuska ga wannan ƙudurin na haraji duk da cewa ga adawa da ake yi da shi?
To, gaskiya wannan haraji in so na zama samu ya kamata a yi gyaran fuska a kan shi. Domin mun san harajin nan manya-manyan 'yan kasuwanmu da manya-manyan shugabanninmu fahimci al'amarin nan ga Hello, muna tare?
Ina tare da kai.
To alhamdulillah. To kaga harajin nan kusan kowane haraji an ka ce gashi to tsakani da Allah a kallon abun akan talaka yake karewa. Kuma a kowane lokaci muna kira ga shugabanni su damu da abun da ya damu talaka. Domin in an ka fahimci cewa ga matsalar talaka, kamata ya a bi dukkan hanyoyin da ya kamata domin a samu sauƙin rayuwa. Wannan haraji Da ake yunkurin ƙaƙaba ma manyan manyan 'yan kasuwa mu irin su Alhaji Aliko Dangote. To kaga cewa an samu haraji nan, amma asalin abun akan talaka yake karewa. Fatan mu shi ne kowane lokaci muna kira ga shugabanni su mai da hankalinsu ga matsalolin talakawan ƙasar nan. Su wa talakawan ƙasar nan adalci su musu abin da ya dace wanda za su tabbatar cewa idan ana dimokuraɗiyya. Bai sani cewa wannan kasa haraji da ake magana zai kawo domin ana ɗin gaba wani irin cigaba. A kowane lokaci ana kiran cigaba ga ƙasa, to amma kuma talakan ƙasa bai ganin cigaba a ƙasa, bai gani ne a ƙasa. Ka ji dalilin da yasa ina muku fata alheri, fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya da gudunmawar da ka bamu a cikin wannan shiri namu na Najeriya a yau, a yau ranar Juma'a. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Barkanka da warhaka.
Yawwa, tare kake da Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba kasuwar 'yan tumatir, sai maka barka da rana.
Barkanka da warhaka, fatan kayi Juma'a lafiya.
Lafiya kalau muka yi Juma'a, alhamdulillah.
Muna fatan kana tare da mu a cikin shirin da muke tattaunawa kan wannan maudu'i. Bayan kammala karatu na biyu a Majalisar Dokokin Ƙasa, shin ya dace a gabatar da wannan ƙuduri yanzu?
To ai a wannan kuduri ai kwata-kwata ma dama kamar yadda wasu 'yan majalisar suke cewa bai ma dace kwata-kwata a kawo wannan kudurin ba a yanzu. Ba ma lokacin da ya dace ma a kawo shi ba ne.
Ko me yasa bai dace ba?
Yawwa, alhamdulillah. Su ranka rai za ka ga halin yanayin da ƙasar nan take a ciki. An zo an cire tallafin man fetur. A cikin wannan ba a gama ba. An cire tallafin NEPA. A cikin wannan ba a gama ba. Abubuwa da yawa wannan talaka zai ji dai shi a ƙasar nan. Duk gaba ɗaya an cire tallafi, tallafi, tallafi ba ɗaya ba biyu ba. Yau kuma a zo a ƙara ƙaƙaba wannan haraji. Wannan haraji ni talaka ina ganin wannan haraji bayan da kamfani. Wannan haraji za a ci amma akan talaka zai ƙare. Saboda abin da ya zara haka yau kamfanonuwa su za a sa harajin nan. Kamfanonuwan nan idan suka buga wannan abubuwa nasu waye masu saya? Mu ne da talaka masu saya ko? To duk wannan abin yau akan mu zai kare, amma kuma abin da isa mu abin ba zai zo mana da mamaki ba. Su yan majalisu su yi wa kansu kiyamar laini kada su sake su yadda wannan kudiri ya wuce. Inda shi dama shugaban kasa, ai idan da shugaban kasa tun farko ya zo da tausayin mu, ba zai yi wa tun duka gurin filin rantsuwa ita ya janye tallafin man fetur ba. Ka gani? Amma gwamnatin ƙasar nan ba wai a ce korafi ba. Dama korafi a cikin korafin ta zo. Tukuncin da aka bamu na ranar da muka sha a layin zaɓe. Yau tukuncin da shugaban ƙasa ya zo farko ya bamu wanda za mu ji daɗin ko mu mutu ma gaba ɗaya. Yau shugaban ƙasa da ya tashi sai ranar rantsuwa ya zai tallafin man fetur.
Amma kana ganin kudirin ba, kana ganin ba za a iya amfani da wannan haraji domin inganta abubuwan da suka shafi talakawa da kuma ƙasa gabaki ɗaya ba?
Yawwa, alhamdulillah an zo gurin. Ai wato mu talakawan Najeriya idan da a ce wannan abin muna gani a ƙasa ɗin, ai da alhamdulillah, amma yanzu zan maka makarantu sun gyaru, ai an janye tallafin man fetur ko? Bangaren noma an inganta shi, lafiyar an inganta ta. Yau a ƙasar nan menene wannan daga lokacin da aka cire tallafin man fetur aka yi? Yau Najeriya ba kullum aikin mu kenan cin bashi. Su ba su dadada mana ba a wannan kuɗin da ake samu na ranar man fetur ɗin. Ba su dadada wa kansu ba, ba su dadada mana ba. Mu kenan koyaushe ƙasar mu a talauci. Kana gaba ƙarshen shekarar nan ma sai an yi rance za su ke gurbin bajet ɗin shekarar nan da za ta wuce. Sannan kuma suna burin idan shekara ta bullo za a yi rancen da kuɗin da ya fi tiriliyan 10. To wannan kuɗin ina ake yi da shi? Yau babu abin da muka gani a ƙasa kan wannan tallafi da aka cire na man fetur. An zo cire tallafin NEPA, babu wutar, babu wutar nan, babu mutum ko a ƙasa ba. Duk abin da yake a ƙasar nan ya tabarbare ya lalace. Tsaron ma babu shi. To yau kuma a zo a kawo wannan magana haraji a cire talakan Najeriya, wai za a yi wani abu. Shi ma za su ƙara wawurewa ne kamar yadda suke ci gaba da su arzikin ƙasa suke azurta kansu da 'ya'yansu da wanda suke son su a ƙasar nan. Amma zan hankali na da 'yan Najeriya mu yi haƙuri. Ai 2027 kamar yau ne. Duk abin da 'yan majalisu suka ga za su iya da su da 'yan koransu, 'yan siyasa da shugaban ƙasa, duk abin da suka ga za su yi. An sun ga za su tausaya mana, kamar yadda Allah ya ba su wannan mulki. Su tausaya bai kamata ba, in kuma sun ga tausayin babu, kamar yadda shugaban ƙasar bai tausaya mana ba tun farkon hawansa, kuma kar su tausaya mana, Allah zai tausaya mana insha Allah. Wahala ba ta mutuwa. Dan da nake da dama malamai sun ce akwai wani lokaci da zai zo wannan mai rai Zai je kabari ya duba ya ce ina ma shi ne a ciki. To yau talaka kaɗan ya rage kai wannan karnin. Saboda in ba idan garin ku da tsaro, to akwai fatara da kangin talauci da yunwa. Idan kuma yau garin ku akwai gurin noma, to yan da sun hana noma. To ina za mu saka mu? Kuma kullum bala'i, kullum bala'i, ko wani iri a bujiro kuma suna mu yan ƙasa, ƙasar mu Allah ya yi ta da arziki, Allah ya yi ta da manyan mutane masu kuɗi, masu yayi, masu ingantattu, amma kuma gaba ɗaya ba masu ƙaunar ƙasa ba. Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ya kare mana wannan kafa ta mai albarka da kare yasa.
To muna godiya da gudunmuwarka da ka zo ka ba mu cikin wannan shiri. Kafin mu ɗora za mu ɗan jika makoshinmu, sannan sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. To madalla, barkanmu da dawowa, barkanmu da kuma warhaka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanka da warhaka.
Yawa, barka da wuni.
Fatan kayi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya lau, Malam Umar ne ko Umar Yahaya?
Sunana Gaddafi Yusuf Sale.
To barka da aiki, Gaddafi.
Muna tare da waye?
Sunana Ashiru, ina kiran ka daga Katsina, Kurfi Local Government.
To madalla Ashiru, fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
Eh, insha Allah na saurari maudu'i. Abinda zan ce.
To mun rasa wannan kira na Malam Ashiru, fatan zaka sake neman mu. Lambar dai ita ce 09167709564. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Barka da haka.
Yawa, barka da aiki, ina godiya da wannan dama. Kuna tare da Nasir Usman Rawaya, MD Rawaya Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To Nasir, fatan kana saurare mu kuma kana bibiye da maudu'in da muke tattaunawa a wannan rana ta Juma'a.
Alhamdulillahi, a gafarce ne a wannan Juma'ar na ɗan sha'afa, amma inda hali bisa alfarmaku na albarka wannan gidan rediyo a ɗan sanar da ni a maudu'i domin faɗi albarkacin baki na, ina godiya.
Maudu'in da muke tattaunawa a kansa shine cewa shin muhimman abubuwan da ake tattaunawa da suka shafi haraji da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi, shin menene dalilin da ya sa ake adawa da wannan ƙuduri?
Na'am, a wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya kawo wanda ya shahi tax, wanda ya shahi VAT kuma na sauya fasalin ainihin haraji. To, ka ga dai gwamnonin Arewa sun yi fatali da shi da wasu muhimman mutane a cikin Arewa sun nuna rashin goyon bayan su. To, amma abin lura a nan shine su kuma 'yan majalisu da suke ta saurin yanzu an yi karatu na biyu. To ni sai in doka cewa to me yasa suke yin sauri? Kuma abin lura a nan shine ai akwai petroleum industry a bill wanda an yi shekara 10 ana ta yi ba a kai ƙarshen shi ba. To me zai hana? Ai akwai bills na harkar education, harkar ilimi, harkar lahiya, harkar walwala al'umma. To me zai hana 'yan majalisu su riƙa mai da hankali na ganin an yi su suma da wuri-wuri? To
Amma kana ganin ba za a yi amfani da wannan haraji da za a karɓa domin gina rayuwar al'ummar Najeriya ba ne?
Ai a dokance na ji masana fashin baki akan harkar tattalin arzikin ƙasa sun tabbatar mana da lalle abu ne mai kyau. To amma mu a nan Najeriya kyawun shi shine a ce talaka ya je sayan shinkafa ya ga ta koma ₦1000 tiya guda. Talaka ya je sayan a wake ya ga ya koma 1,200 tiya guda. Sannan idan zai kai ɗan shi makaranta ma, shi ma ga an cire tallafi, ya ga cewa ya biya mishi ta yadda zai iya biya ba tare da ya tona kanshi ba tare an shiga hurumin abinci ba. Talaka ya ga cewa ya kai asibiti an ba shi magani kyauta. Talaka ya ga ya kai ɗan shi tun daga firamare har safan tashiyari ma a samu wasu hanyoyi na yadda za a ba su ilimi kyauta. To wannan ba damuwa ba ne, in ma za su ci gaba da sa dokar ƙarin haraji da ni duk ba matsala ba ne, domin ai kyawun shi harajin ya haddasar da alheri mu a gare mu. To abin yadda mun kasa halin Najeriya take shi ke sa ana ɗarɗar, sai dai su kuma gwamnoni wannan ƙiyayya da suke da abin, ni har yanzu ni ma ina shakku akan su, shin Allah ya sa dai suna yi ne domin mu ba domin ra'ayoyinsu ba. Amma inda na ɗan samu natsuwa shine na ga Professor Babagana Umara Zulum, the greatest governor of all time, shi ma na ga ya kalubalanci abin, kuma gaskiya na yarda da gaskiyar shi da dai sauransu. To ina sa ran dai a dai samu maslaha dai wannan abun, in ma har shi Tinubu ya riga ya ke ƙasa ƙasa ta yi shi din, ke zamanto alheri ne gare mu. Amma idan har ba alheri ba ne gare mu, za a ɗora ne da inda an tsaya kamar yadda muke ciki yanzu, zai zama sanadiyar ƙarin farashin al'amuran abinci da sauransu.
To gaskiya ni ban ga tasirin shi ba, amma ina fatar mu ga tasirin shi. Allah Ubangiji ya cika mana wannan manufa ta mu. Allah shirya mana shugabannin mu. Ku kuma da ka faɗakar da mu haka, kuna wayar mana da kai, Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin aljanna. Na gode, ku tashi lahiya. Nasu Usman Rawaya, MD Rawaya Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
Muna godiya Malam Nasir da gudunmuwarka a cikin wannan shiri namu na Najeriya a yau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Barkanka da warhaka.
Masha Allah, kana magana da Bala Muhammad daga Zuba.
Bala, barkanka da warhaka, fatan kana tare da mu da kuma maudu'in da muke tattaunawa.
Kwarai da gaske, ina so an sama a Rawaya tambayarsa ne. Da yake cewa me isa ake gaggauta wannan bill din na tax. Bayan ga bills on petrol da sauransu, education da su lafiya da sauransu wanda sun daɗe an ajiye su ba a saurare su ba. To ba wani abu bane a Usman Rawaya. An san shi ne umarni ne wannan, kamar yadda aka cire mana subsidy akan fetur, subsidy akan maka education, subsidy akan noma, subsidy akan daga sunan dai ba wani subsidy da muke amfana a wannan gwamnati. To wannan ma umarni ne daga wa'ansu wanda suke ba mu bashi, wanda yake su ne IMF da World Bank. Kusan duk abin da muke gani yanzu fa sai dai mu haƙuri. Wannan bill ɗin in ka ga National Assembly ba ta yi passing ɗin shi ba, sai dai wani ikon Allah.
To amma kana ganin ita IMF da World Bank ba suna ba wa Najeriya shawari ba ne, ba umarni ba?
A'a, to kuma mutumin da ya rike maka wuya, ana fa ganin biri da wuyansa ake barin wuyan a ɗaure shi a kwankwason shi.
Ko me yasa?
Ai ba dan ba a son a ɗaure masa waya ba ne. Wannan umarni ne kuma dole a yi hakan. In ba haka ba akwai wa'ansu consequences kamar yadda su World Bank ɗin suka ce zai bi baya. Wannan sai dai mu ta roƙon Allah, Allah ya fishe mu daga wa'annan shugabannin namu. Tashi lafiya.
To muna godiya da gudunmuwarka da ka bamu a cikin wannan shiri. Shirin Najeriya a yau yana zuwa muku kai tsaye ne daga nan ɗakin watsa labarai na Vision FM mita 92.1 zangon FM. Lambar mu dai bata canza ba, ita ce 09167709564. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam, barka da aiki, barka da juma'a.
Fatan kana sauraron mu.
Kai tsaye kana tare da Bashir Aliyu Sardaunan matasa daga karamar hukumar Lere.
To Malam Bashir, da fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
Eh, na ɗan ji shi sama sama, amma dai ina muku fatan alkhairi da yake na nesa, na karamar hukumar Lere ne yanzu kai.
To muna godiya da fatan alkhairi da kai da kuma shigowa cikin wannan shiri domin ba da gudunmawarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barkanka da warhaka, muna magana da waye?
Kuna magana da Alhaji ne daga Misau, Bauchi.
To Alhaji, barkanka da warhaka.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi.
To fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa.
Kwarai ina ji, na saurara daga farko har ƙarshe, kuma gaskiya a kan maudu'in suke maganar ƙarin wannan karɓan haraji.
To ya kake ganin za a iya yin gyaran fuska akan wannan kuduri na haraji duk da adawar da yake fuskanta a majalisa?
Kamar da yadda dai mutane suke cewa gaskiya. Ya kamata a ce idan aka yi shuka, idan an ba ta ruwa, to nan ne ya kamata a ce za a girbi abin da aka wani, amma ba a ma yi shukan ba, ba a ma yi komai ba, ko a zo a ce za a yi girba, ai kaga ba yiwu ba. Ba a inganta mana lafiya ba. Babu harkan wa duk wani tallafi da ya kamata a ce a bayar an cire, kuma a ce a hakan za a zo a karɓi haraji, ta yaya? Ai kaga ba zai yiwu gaskiya.
Amma kana ganin ba da wannan harajin za a yi amfani domin gina al'ummar ƙasar ba?
A'a, ai wannan mene subsidy da aka cire na mai da na su me duk wa'annan ba mana amfani an gyara da shi ba, sai ɗan haraji za mu bayar. Ai kaga ba zai yiwu ba.
A'a, duba da yanayin da ita gwamnatin tarayya tana ganin cewa za ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne domin gina al'umma, domin rayuwar al'ummar Najeriya ta sanja daga yanayin da take ciki. Kana ganin bai dace ta aiwatar da wannan ƙuduri ba?
Gaskiya in dai hakan zai yiwu, mu ma ai muna fatan haka.
To muna godiya da gudunmawarka da ka bamu a cikin wannan shiri.
Yawwa.
Duba da lokaci za mu iya ƙara ɗaukar waya guda ɗaya ko biyu sannan mu rufe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Malam Gaddafi, an wuni lafiya?
Lafiya da godiya, fatan ka yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya kalau, kana magana da baban mutum daga Lugoyi Tudun Wada.
To, barka da warhaka, fatan ka saurari maudu'in da muke tattaunawa a kansa.
Ina kan jin ka kenan ma na kashe rediyo ne.
Ka ce?
Wai na ce magana haraji nan ba. Don Allah ina roƙon Allah. Ko a tambaye majalisu din.
Wai ai mu ba mu muka kirkiro kudirin ba, ba mu muka kirkiro shi ba.
Kudirin na Allah ne ko na mutane ne?
To, mu ba mu muka kirkiro wannan kudiri ba.
Kudirin su bai yi aiki ba, suna so su cuci talakawa ko su cuta, ba wai sai sun kashi. Wai su je su yi masa karatu na biyu ko na ɗaya na biyu ba.
To, amma menene dalilin da yasa ake adawa da wannan kudiri?
Kudirin bai kamata ma da talakawa ba ma sam sam sam. Sai dai ko su cuci mutane, amma ba wai su ce wani haraji. Amma ana yi da harajin ma tukuna ma.
To, amma ita gwamnati fa tana son amfani da wannan haraji ne domin gina ƙasa.
Gwamnati, ai talakawa su ne gwamnati, ba su ne ba su yi majalisu ne gwamnati ba, talakawa ne gwamnati. Sun ce za su cuci talakawa su yi ta yi, ai gobe su za su ga gobe su din.
Amma ba zai gyara goben talakawan Najeriya ba?
Gyara, tun da sun riga sun lalace komai ka ce za su gyara gobe. Kudin da Tinubu ya ba su me suka yi da shi? Miliyoyi. Ba su taimaki talaka ba, sai ko suna hawan manya-manyan motoci sai su zo su kaga ma talaka wani haraji. Me za a yi da shi? Sun za su cuci talaka ko su cuta.
To, muna godiya da gudunmawarka da ka bamu a wannan shiri. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu naɗe tabarmar shirin ma gabaki ɗaya. A nan za mu rufe tabarmar shirin ma gabaki ɗaya na Najeriya a yau, sai kuma a tara da mu ranar Litinin in Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kai mu zuwa ga ranar Litinin. Ni da na gabatar da wannan shiri a madadin sauran ma'aikata da suka yi ƙoƙari domin ganin shirin ya zo gare ku. Sunana Gaddafi Yusuf Sale da na gabatar da wannan shiri nake mana fatan alkhairi tare da fatan Juma'a ta gari.